Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 26. Matar da ke tsaye daga waje ta yi murmushi a hankali, sannan ta ja ƙofar ta rufe. Tariyar baya. Ƙarshen abin da ya faru tsakanin Imran da Nani wata 3 baya. Me yasa? Muryarta ta fito da kaushi kamar koyaushe cikin amanta mai girgizawa. Me yasa zuciyarka ta juya min baya? Imran ya ɗago idanunsa ya kalli manya-manyan halittun da ke tsaye a gabansa. Ba sa ko ba da ƙaramin motsi da zai nuna cewar suna raye. A wancan lokacin ɗakin da suke tsaye nashi ne shi kaɗai. Amma a yanzu wannan ɗakin da suke cikinsa mallakinsa ne shi da Sa'ada. Sa'ada da ke riƙe cikin jikinsa a sume don bayan kallon farko da ta yi wa wa'innan halittar, tsoro ya ɗauke numfashinta. Tsananin tsoron ganin siffar da Allah bai halatta wa idanun bil'adama jurewa kallo ba. Zuciyarsa a rikice take, yana fatan suman nata ya tsaya iya suma kawai, kar ya lahanta jikinta ko kuma halittar da ke cikinta. Amma duk da haka idanunsa sun gagara ɗaukewa kallon wannan dunkulallen hasken da ke ta lilo a iska. Hasken da ya tarwatse ya baje ko ina a cikin ɗakin. Hasken da ke nuna tambari irin na adon sarautar Nani. Na daɗe da sanin cewa bil'adama butulun mutane ne, amma ban taɓa sanin cewa butulcin nasa har zai iya shafar jinsin da ba nasu ba, dan kawai kwaikwayon halitta ya shiga tsakaninsu. Haka ban taɓa sanin cewa akwai ranar da umarni na zai zama abin wofantarwa a gare ka ba, Yarima. Ni ɗin da na zama dukkanin wani gata da tallafin rayuwarka. Wani daraja kake da shi bayan tawa? Wace rayuwa kake da ita bayan wadda na baka? Ni ce zahirinka. Ni ce sanadin duk wani abu da ka samu a cikin jinsinka da kuma wannan rayuwar da ba za ta taɓa ɗorewa ba. Na kawo ta cikinta ne don ka cika min burina, ba wai don ka gina sabuwar rayuwa tare da wannan ƙazamar halittar ba. Ƙazamar halittar da har za ta sa ka iya yaudara. Yaudara? Muryar Imran ta katse ta cikin kaushi da kuma tsananin ɓacin rai. Abin da ya haddasa motsin waɗannan halittun da ke gabansa, don hakan wani abu ne na farko da ɗayansu bai taɓa gani ba. Idan har akwai wanda ya taɓa yin katobara hakan, to tabbas baya raye balle har ya bada labari. Shi kansa Imran sai da ya ji sanyin jikinsa a lokacin da idanunsa ke manne akan hasken da ya tabbatar tana iya hango shi ta ciki. Shugaba ko na kwaikwayo ne akwai kwarjini. Amma ya yaƙi zuciyarsa da tunanin maganganunta na cikin habulan nan, ya faɗa abin da yake ganin gaskiyarsa ne. Har za ki iya amfani da kalmar yaudara a kaina? Har za ki iya furta ta bayan ke ce abu na farko da ya kasance a cikinta? Rayuwar da kike takamar kin bani ba ta cike da komai face tarin yaudara, wadda kika lulluɓe don samun amfanin kanki, ba don tallafi na kamar yadda kike tunƙaho tsawon shekarun nan ba. Mun ji komai daga gare ki lokacin da kike gaya wa Sarifa sirrin da kika daɗe kina ɓoyewa. Babu sauran wani abu da zaki ƙara rufan mu da shi. Duk maganganun da suka fito daga bakinki sun haska mana duhun da kika daɗe kina sa mu a ciki don amfanin kanki da kuma ‘yarki, ba don kariyar al'umma kamar yadda kike ikirari ba. Allah ya sani na so ki, kuma na girmama ki da dukkanin zuciyata. Ina ganin cewa kin maye gurbin duk wani dangi nawa da na rasa. Ban fahimci cewa kina sa ni ina haƙa ramin da ke yin ƙasa da ni ba ne. Kuma abin mamaki har da ɗan ‘yar uwarki, wadda ta sadaukar da abubuwa da yawa a rayuwarta don ci gabanki. Amma ke kina tanadin sa ta a cikin baƙin cikin da zai tsaye da zuciyarta. Ki kashe ɗanta saboda samun ci gabanki. Farin ciki na ɗaya, ban taɓa ɗora raina akan kwaɗayin samun sarauta da kika yi ta maƙala mun ba, balle har in ɗora raina wajen son ɗiyarki. Saboda haka a yanzu bana tunanin tsakanina da ke akwai kuma wani abu da ya saura. Da gaske ne, na karɓi dutsen Nil a yau, dutsen da kika ɗauko ni kika ‘yanta ni saboda shi, dutsen da kika sadaukar da abubuwa da yawa a kansa, sannan dutsen da a yanzu ya zama mallaki na, kuma zan iya sarrafa shi ta hanyoyi masu yawa, hanyoyin da na yanke shawara ba za su taɓa gifta ta gabanki ba. Na riga na san amfanin dutsen a yanzu. Na san irin kariyar da yake bawa duk mamallakinsa, irin kariyar da duk ƙarfin iko da tsafinki ba zai taɓa tasiri a kansa ba. Shi yasa kike neman sa ido rufe, don ki ƙara girma da martabar sarautarki, yadda ba mai iya ganin bayanki. Saboda haka tsarin da muka yi da ke tun farko ya wargaje na ne. Ba zan taɓa baki dutsen nan ba, kuma ke ma ba za ki taɓa iya tunkara ta ba. Na zaɓi in zauna a wannan rayuwa fiye da rayuwar ƙarya da kika ɗora ni a kai. Wannan shine zahiri na ne, saboda haka godiya ɗaya zan miki ta jikin bil'adama da kika iya sarrafa min. A wannan lokacin Imran ya tabbata idan har Nani na jinsa, to tabbas mamaki da ruɗanin maganganunsa sun lulluɓe kwakwalwarta. Saboda kowace kalma da ya faɗa, abu ne da ya tabbata bata taɓa zata ba, bata taɓa zaton sun ji kalamanta da Sarifa ba, sannan bata taɓa zaton akwai ranar da za su san ɓoyayyen manufarta game da su ba. Sun fi ƙarfin awa ɗaya zaune a hakan ba tare da ta sake magana ba. Imran ya riga ya sani, ita ɗin ba mai tada hankalinta ba ce. Duk yadda abu ya kai ga rikicewa da kuma hargitsi, za ta bi shi ne a sannu.
Har ta samu lagon da za ta ci galabarsa. Abu ɗaya da ke burge shi game da tsarinta, sannan kuma abu ɗaya da ya sa ta samu sarauta akan ‘yar uwarta. A cikin tsawon wannan lokacin, Imran ya san ba don ƙarfin radiation ɗin dutsen Nil da ke fita daga hannunsa ba, babu abin da zai hana waɗannan mutanen kawo ƙarshen rayuwarsa, daga shi har Sa'adan da ke riƙe a jikinsa, don suna fahimtar umarnin Nani ba tare da ta furta ba. Sai dai a wannan karan daga ita har su ɗin ba su da ƙarfin ƙarasowa kusa da shi. Za mu gani Yarima, lokaci zai bayyana abin da alƙalami ya riga ya bushe a kansa. Ya limshe idanunsa a hankali lokacin da hasken halittun nan ke ɓacewa daga ganinsa. Ya san sarai mai maganganunta suke nufi. Za ta nemo Jamil ta hukunta shi a kansa. Bata san cewa nasu tsarin ya fi gaban nata ba. Yadda ya wa kansa katanga daga gare ta, haka ma ba za ta taɓa iya tunkarar Jamil ba. A hankali ya ware tafin hannunsa ɗaya, rabin dutsen Nil ya bayyana a kansa, rabi kuma yana tare da Jamil da Bama. Jikin nan na wanda gaba ɗaya ya gama ɓaci da jinin da ke fitowa daga bakinta ya shiga jijjiga. Sannan idanunta da ke zare ba sa ɗauke da kowane emotion, they were pale and blank. A cikin wannan yanayin muryoyin Bama, Jamil da kuma Imran ke amsawa da ƙarfi da kuma ihun da ba za ta iya rarrabe kalmomin da suke faɗa ba. Ka riƙe ta sosai Yarima, kar ka bari ta fita daga hannunka. Murya Bama ta faɗa tana kallon Imran wanda ke riƙe da Sa'ada a jikinsa, tana ta jijjigawa da wani irin ƙarfi da ke neman gagararsa. Ba za ka iya tantance cewa ƙarfin abin da ke cikinta ne kusan ɗaya da nasa ba, ko kuma raunin da ke mamaye da shi ne na ganin nurinsa a wannan mummunan halin. Idanunsa na manne da nata da ke zare suna ta zirara hawaye ta kowane gefensu, don ba zai iya kallon sauran jikinta ba, sauran jikinta da ke cikin azaba, sauran jikinta da ke ƙara karyewarsa ta cikin kunnuwansa. Yana matuƙar jin tsoron ya ajiye wannan tunanin a kansa. Wurjuni! Murya Bama ta faɗa a Jamil da ƙarfi, cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba ya miƙo mata wani dogon abu mai kama da allura. A cikinsa wani koren ruwa ne irin nasu da ke kashe zafin waje. Imran na ganin haka ya sake riƙe ta, yayin da Bama ta sa hannu ta yage kusan rabin doguwar rigar da ke jikinta. Jamil ya juyar da kansa gefe. Ka samo mata iska, ka samo mata numfashi. Murya Bama ta sake bashi wani umarnin. Imran ya sunkuyar da fuskarsa akan tata da sauri, ya yi pressing ɗin leɓensa akan nata masu laushi. Sannan ya shiga hura iska cikin maƙogaronta da dukkanin ƙarfin da zai iya. Zaƙin ragowar jinin da ke bakinta ya gauraye nasa bakin. Yana iya jin yadda zuciyarta ke bugawa a hankali daga can ƙasan ƙirjinta. Ci gaba, ya ayyana da ƙarfi a cikin kansa. Kin yi alƙawari Sa'ada, kin ma alƙawari, ki kasance tare da ni. Kina ji na? Kar ki tafi, ki ci gaba da bugun zuciyarki. Ya tsaya da hura mata iska sanda Bama ta zura abin nan a cikin fatar hannunta. Zafin wannan koren ruwan da ya shiga bi cikin jijiyarta ya sa jikin nata ƙara girgizawa da ƙarfi. Imran ya sa ƙarfinsa ya ƙara damƙe ta sosai a cikin hannunsa. Sai da ya gama shiga duka, sannan Bama ta zare abin da sauri. A lokacin ne kuma wata ƙara a cikinta ta sa kowannensu ya tsaya cike da tsananin tsoro. Sannan idanunsa suka kame akan nata cike da tsabar hankoro da kuma roƙo. Roƙo kar tunaninsa ya zama gaskiya wajen fatan samun wata alama daga gare ta, ko da kuwa motsin gashin idonta ne, amma babu abin da ya biyo baya. A wannan lokacin azabar da Nana take ji ya maye gurbi da wani irin raɗaɗin ciwon baya wanda ya sa ta ji numfashinta ya tsaya a maƙogaranta. Ta ji kamar kowane ɓangare na jikinta yana cirewa ne daga jikin ɗan uwansa. Zafin ya ci gaba da shiga jijiyoyinta. Ta ji kamar ta miƙe ta tafi a guje, ko za ta iya barin ciwon a nan inda take, amma ta kasa motsa ko da hannayenta. Wani irin nauyi ya manne ta a jikin Imran da ke riƙe da ita, kamar an ɗora ƙaton dutse a kan ƙirjinta, wanda nauyinsa ya binne ta cikin azababben ciwon da ke tafiya yana mamaye sauran gaɓoɓin jikinta. Ta san ta sha gaya wa kanta irin matuƙar wahalar da za ta sha duk sanda wannan ranar ta zo, amma bata taɓa kawowa wai abubuwa za su rincaɓe haka ba. Idonta ya sake cika da duhu, ta kasa ganin komai, amma kunnenta na iya ɗauko mata sautin muryoyin da a yanzu suka ci gaba da fafutuka da kuma ihu a kanta, sakamakon alamar da ta ba su cewa tana raye. Fuskar Imran ta sake sunkuyowa, sannan iska ta ci gaba da shiga cikin huhunta tana busawa da zafi a ƙirjinta. Ki tsaya Sa'ada, don Allah, kin yi min alƙawari. Muryar tasa ta busa a cikin bakinta, da wani irin rauni wanda bata taɓa jin irinsa ba. Ta so ƙwarai ta iya bashi wata alama a sannan, alama cewa tana ƙoƙartawa da dukkanin iyawanta wajen ci gaba da bugun zuciyarta. Ba don kanta ba, sai don ta raya abin da ke cikinta har ya ƙarasa fitowa, kar burinta ya tashi a banza. Sannan kuma don tarin mutanen da ta san cewa za ta ruguza wani ɓari na rayuwarsu idan har babu ita. Imran a farko, mijinta da rayuwarta da tasa ke nannaɗe jikin zare ɗaya, idan har babu ita bata sanya duniyarsa za ta kasance ba. Sannan Inna, tsohuwar da ta rene ta a lokacin da ta rasa duk wani gata da tallafin uwa. Tsohuwar da take matuƙar son ta fiye da kowa da komai a rayuwarta. Ta ya za ta iya sa ta a cikin ƙunci bayan ɓoye mata sirrin Imran da ta yi?
Ga baffanta ma, bawan Allah da ke ganin ya cuci rayuwarta wajen aurar da ita da wuri. Me zai yi tunani a yanzu idan har babu ita? Ta san kuma ko yaya ne, Nuratu ma za ta azabta da rashinta. Bata shaƙu da ita ba, amma akwai ƙauna da Allah ya halitta a tsakaninsu irin ta ɗa da mahaifi. Ga tarin 'yan gidansu ma, Rahama, Mama Azumi, Sadiq da duk wasu ahalinta. Za ta rayu ko don su. In ba haka ba, a wannan azabar, ji take kamar za ta iya sakin komai ta sallama wa duhun da ke shirin lulluɓe idanunta. Ta bar shi ya ci galaba a kanta. Ya ci galaba wajen tura ta zuwa wannan ƙarshen, wanda ta san za ta rabu da duk wani ciwo, wato mutuwa. Amma tunanin ahalinta shi ke sawa ta ƙara tattaro ragowar ƙarfin jikinta wajen riƙe abin da ke cikinta. Don duk yadda ta kai ga son rayuwa saboda su, ba ɗaya ba ne da tsoron rasa jininta. Dole ne ta samu hanyar da za ta cece shi, ko da kuwa hakan zai zama abu na ƙarshe da za ta iya yi. Don shi ne babban fatan zuciyarta. Za ta iya haƙura da duk wata wahalar da za ta sha, amma ban da rasa bebinta. Zafin ciwon da take ji ya ci gaba da ƙaruwa, sosai da sosai, sosai da ta kasa tantancewa ko yanka wajen ake, ko kuma ruhinta nake ƙoƙarin fita. Ta ji kamar ta miƙa hannayenta ta danne wajen ko za ta ji sauƙi, amma ta kasa. Su ɗin a yanzu ba komai ba ne face wasu matattun abubuwa da ke riƙe a cikin hannun Imran. Hannunsa da ba za ta iya sake shafawa ba har abada. Naƙuda tata ta ci gaba da ƙaruwa a ko'ina, har sai da ya shafe dukkanin wani ragowar ƙarfin jikinta. A lokacin ne kuma abin ya faru, abin da ya zama fata da kuma jigon rayuwarta tsawon wani lokaci, abin da ya zama sanadin duk wata gwagwarmaya da kuma ƙaddarar rayuwarta. Ta ji alamun fitowar ɗanta, fitowar da ke yaɗuwa tana ɓalla duk wani abu da ya zama a hanyar fitowarsa. A lokacin kuma wani abu mai ƙarfi ya yanka fatar cikin nata, hanya ta buɗe, hanya mai faɗi da za ta zama mafarin fitowar abin da ke cikinta tsawon watanni 7. Imran ya rintse idanunsa a lokacin da ƙarar yankewar fatar Sa'ada ta cika kunnensa. Ya damƙe hannayenta sosai a cikin nasa, don ya hana ba ma tsaga jikin nata da zuciyarsa ke ta tursasa shi yayi, tunda ya san babu wata hanyar bayan haka. Babu wata hanyar da za su raya abin da ke cikinta bayan a buɗe cikin nata, dan a yanzu ko yatsanta ba za ta iya ɗagawa ba, balle a yi zancen ƙarfin da za ta iya haihuwarsa da kanta. Ya cije leɓensa na ƙasa har sai da haƙoransa suka datsa ciki ya yi zurfi. Bayan wannan ƙarar yankewar fatar jikinta, wata ƙara ce ta biyo baya, wata ƙara da ta firgita shi, ya ji kamar an jona wutar lantarki a cikin jijiyoyinsa. Ƙarar ɓallewa da kuma dagargajewar abu daga cikinta. Alamun koma meye a cikin nata, yana neman hanyarsa ne ta fitowa a yanzu da ya samu hanyar. Don hana kansa ganin hakan kuma ya ƙara bawa jikinta ƙarfi, ya sake sunkuya da bakinsa kan nata ya ci gaba da hura mata iska a cikinta. Hakan ya sa ta yi wani irin guntun tari, idanunta da ke kusan a rufe suka juya, kamar mai ƙoƙarin lalubo wani abu. Kina ji na, Sa'ada? Ki tsaya, ba za ki tafi ki bar ni ba. Don Allah ki ci gaba da barin zuciyarki ta buga. Kin yi min alƙawari. Idanunta suka sake juyawa kamar tana so ta lalubo shi a cikinsu. Duk da ba ta ganin sa, ya tsaye da nasa a cikinsu, sannan ya kulle su ba da niyyar ya daina kallon ta ba. A lokaci ɗaya sai jikinta ya sanyi ƙalau a cikin hannunsa, amma numfashinta mai nauyi na ci gaba da fita, zuciyarta kuma na bugawa a hankali. Hakan yasa ya fahimci cewar komai ya zo ƙarshe kenan. Hargitsin da ke azabtar da ita ya zo ƙarshe. Abin da ke cikinta ya fito duniya, duniyar da a yanzu take a hargitse. Shiru na wani lokaci ya biyo baya, kafin muryar ba ma ta karaɗe cikin falon a hankali kamar mai raɗa. Masha Allah, kyakkyawa da shi. Imran bai ɗauke idanunsa daga kan na Sa'ada ba. Waɗannan chocolate eyes ɗin nata masu kyau, da a yanzu suka hargitse suka koma jawur. A cikin wannan azabar da Nana take ji, a cikin wannan lokacin tunaninta ya gangara da ita can baya, lokacin da ta fara haɗuwa da Imran, lokacin da ta fara ganin sa tsaye daga jikin wannan kwantenar bayan ta dawo daga Islamiyya, lokacin da ya fara shiga cikin tunaninta, wannan lokacin da bata san waye shi ba, wannan lokacin da bata san komai game da rayuwarsa ba, wannan lokacin da zuciyarta ta fara son shi ba tare da wani tunani ba, sannan wannan lokacin da duk wani hargitsin rayuwarta bai faru ba. Babu wani abu guda ɗaya da ta ji zuciyarta ta yi da na saninsa, tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Dan daga sanda ta fahimci ta fara son sa, ta san cewa za ta iya bin shi ko ina ne, kuma ta yi. Kuma inda Ubangiji zai sake dawo mata da komai baya, ta yarda cewa babu abin da zai canza game da rayuwarta. Imran ƙaddararta ne, kuma tana son shi, tana son shi da dukkanin ruhinta. Ta san cewa a lokacin dukkaninsu a hargitse suke wajen ceto ranta. Daga yadda take jin ana taɓa kowace gaba ta jikinta da sauri, da kuma ƙoƙarin haɗe yankan da ke cikinta, da abubuwan da ake zira mata a baki, da shigar tarin abubuwa cikin jikinta. Amma ƙwaƙwalwarta bata ɗauko mata dukkanin hayaniya da maganganunsu ba, sai 'yan ƙananan abubuwan da bai kamata a ce su take iya fahimta ba. Tana iya ƙirga kowane sauti na fitan numfashin Imran da ke kusa da ita, na ba ma da Jamil da yake can nesa da su, sannan 'yan ƙananan numfashin da ta tabbatar na abin da ta haifa ne.
Tana iya jin ƙarar esin da ke cikin ɗakin, daga can kuma sautin ƙarar wani abu. Tana iya jin ƙarar iska da ke kaɗawa daga wajen gidan. Tana iya jin fitan numfashi da kuma motsin abubuwan da ke can waje. Tana iya jin komai. Tana iya jin komai ɗin da bai kai muhimmancin bugun zuciyar Imran da ke bugawa kamar za ta fito daga cikin ƙirjinsa a kusa da ita ba. Sannan tana iya jin komai ɗin da ke zamewa daga cikin ƙwaƙwalwarta, kamar lokacin da mutum ke ƙoƙarin riƙe ruwa a tafin hannayensa. Bayan sakan 683, komai ya zo ƙarshe. Komai yana nufin duk wani fata da burin rayuwarta. Komai kuma yana nufin komai. Sannan komai kuma yana nufin duk wata gwagwarmaya da ƙaddarar rayuwarsa adananne. Tsawon lokaci babu wani abu da ke wanzuwa a falon sai fafutukar da ba ma da Imran ke yi akan gawar da ke gabansu. Saboda abin da ya rage kenan, abin da ya rage daga karyayyen jikin nan da ke kwance still a gabansu. Siffarta da ke ɓace baje-baje da jinin jikinta. Wa'adi ya cika, alƙalami ya riga ya bushe, Allah ya yi hukuncinsa. Lalle ne, kowane rai lokacin da ƙayyadadde ne, babu wani ƙoƙarinsu kuma da zai iya tasiri. Amma duk da haka Imran bai daina ƙoƙarin ganin ta farfaɗo ba, bai daina ƙoƙarin gyara jikin da ya zama gawa ba. Ta mutu, ya sani, amma ta mutu bai yarda ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dama na san za a rina. Dan babu yadda za a yi halittar da Allah bai sa ta zama iri ɗaya ba su ce za su iya kasancewa tare. Ubangiji yana da dalilinsa na yin komai daban-daban, kuma ya tsara kowace halitta da ‘yar uwarta. Allah ya ji ƙannin ne, Allah ya sa ta huta, Allah ya karɓi shahadarta. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.